Kaga da Kiristan Arewa suka je wajen shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin Bishop Matthew Ndagoso da kuma bayanan da shi Cardinal Onaiyekan ya yi, sun yi bayani ne karara akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Kuma maganganun da suka yi maganganu ne na gaskiya, na zahiri, na abin da ke faruwa da mafi yawan 'yan Arewa. Rashin tsaro dai, ba wanda zai ce akwai tsaro a Arewa, babu shi ma a Najeriya. Ka gani ko? Tunda ka ga yanzu kana zaman ka a nan, za ka ji kawai 'yan ta'adda sun banka ma wani ƙauye ko ƙauyuka a jihar Benue ko Plateau ko Taraba wuta, an kashe mutane 30 ko 32. Akwai lokacin ma wata wuta da aka banka a wani ƙauye a jihar Plateau, sai da aka binne mutane ko 63. To irin waɗannan abubuwan a wani yanki kenan. To ka zo Katsina, ka zo Zamfara, ka zo Sokoto, ka zo Kebbi, ka zo wani yanki na jihar Neja, ba rana ɗaya da ba a kashe mutane, ba rana ɗaya da ba a garkuwa da mutane. To ina tsaron? Tunda har manyan sojoji ma an halaka su, waɗanda suke manya ne. Sarakuna nawa aka halaka? Alƙalai nawa aka yi garkuwa da su? Mutum nawa ne soja general wanda aka yi garkuwa da shi kuma ya mutu a hannun 'yan ta'adda? Amma an bar su. Don haka akwai rashin tsaro. Yunwa kuwa, wallahi ko ni da kai shekaru 3 baya, ka san mun fi kyau a lokacin fiye da yanzu. Yanzu ka ga yadda muka tamuke. Kamar ni shekaru ma da suka kama ni yanzu a dudduke nake tafiya. Kuma ba komai bane, wallahi fatara ce, fatara ce da tsanani da talauci. Fuska na da kake gani na fi haka kyau. Mutane da yawa yanzu kaga hasken fata na, watakila da ina cikin walwala da yanzu watakila farin fata ta da ta fi haka kyau. To amma ka ga yadda muka tamuke a cikin shekaru 3. Kuma ba mu ma, mafi yawan mutanenmu na Arewa, wallahi sai ka haɗu da ɗan uwanka wanda kuka daɗe ba ku haɗu ba, sai ka ga a ya ya koma haka. Wannan kuma wannan tsananin ta yunwa ta yi yawa. Sun ba shi shawara akan kada ya ka shiga harkan hukumar zaɓe mai zaman kanta. Sun ba shi shawara akan a saki marar 'yan Najeriya su yi walwala ta hanyar zaɓen wanda suke so. Sun yi magana akan cewar su ba sun zo ne ma su yi magana akan siyasa ko Muslim Muslim ticket ko wani abu ba. A'a, suna wakiltar ra'ayi ne na Kiristan Arewa da mutanen Najeriya baki ɗaya ga waɗannan kalamai da suka zo suka ba shugaban ƙasa.
To ya ke kallon da yake ake magana tun lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya hau mulkin na, daga cikin abin an yi wani yunwa da daga farkon hawan shugaban?
Kwarai kuwa, ai ba wai dama, ai ba wai yunwan ba akan Tinubu aka faro ta ba ko? Yanzu kamar in muka ce Boko Haram, sai mu ce Tinubu ya kawo ta. Tun lokacin Umaru Musa ake Boko Haram, kuma ga ta har yanzu. Shugabanni nawa suka yi? Goodluck ya yi, Muhammadu Buhari ya yi. To sai mu zo kawai mu ce Tinubu ne ya kawo? Amma duk mutumin da ya zo ya shugabanci, abin da ake tsammani shine zai kawo ƙarshen matsaloli ne. Ai tunaninmu kenan. Kuma in suka zo kamfen, me suke cewa? Za mu kawo ƙarshen matsalolinku, za mu inganta rayuwarku. Akwai abin da muke so ne fiye da haka? To amma in suka zo, sai kuma su ƙara rincaɓar da matsalolin da muke ciki. Da kana cin abinci ne so biyu, yanzu sai baka ma iya ci so ɗaya. Da kana iya biyan kuɗin 'ya'yan makarantanka a firamare, yanzu sai dai ka tura su firamare ka je ka roƙi headmaster. Da kana iya barin nan ka je Ɗan Musa, yanzu ba ka iya bari. Dangi ba su da lafiya, amma kana tsoron zuwa don kar a sace ka. Tsarin tafiyar ƙasa, ko da a siyasance, an takura ma tsarin mutane ta yadda mutane ba su ma da wani yarda cewar za a yi zaɓe na kirki. Waɗannan abubuwan gaskiya ne kuma suna faruwa a Najeriya. Ba wai ana cewa Tinubu ne ya kawo su ba, a'a, alkawarin da ya na ya inganta waɗannan abubuwan su ake zarginsa da su.
Kalaman da ya yi cewa 'yan adawa ba su ansa mulki cikin sauƙi ba.
To ai mulki na Allah ne. Shi da Allah ya ba ya fi kowa ƙarfi ne a Najeriya. Yanzu mutum nawa ne in aka ce a yi tsere akan kujeran da yake zaune, mutum nawa ne? Wani ma ba da hannu ɗaya zai ɗauke shi ya jifa da shi ba, ƙarfi ya bashi? Allah ne fa. In Allah ya ga dama, yana iya mai da bawa ya zama sarki.
In Allah ya ga dama, yana iya kaskantar da sarki ya mai da shi bawa. A kiftawa ɗaya Allah zai mai da attajiri talaka, ya mai da talaka attajiri. Wannan maganar da ya magana ce ta izza da kuma girman kai da kuma jahilci na sanin izza da kuma ƙarfin Allah. Don haka yana son ya ɗaukan makanshi ne siffa na Allah ya ɗora makanshi. 'Yan Najeriya, da muna da wayo, za mu yi zaɓe ne na neman canji, na mu kawo canji a rayuwarmu, na mu zaɓo mutanen da za su inganta rayuwarmu na gaskiya, ba na propaganda ta fatar baki ba. To amma Allah shi zai wanzar mana da haka, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu bisa wannan katinmu na 'yanci, ya taimaka mana mu zaɓi mutanen da za su kawo mana canji mai ma'ana, kuma Allah ya wanzar da su akan kujerun da za mu zaɓe su.
Akwai kalaman da ake
Talakan ƙarshe ne aiko kamun Allah ya mishi ɗaukaka. Allah ya mishi ɗaukaka ta hanyar waƙa, duk da cewar shi almajiri ne. Ɗaukakar kuma da Allah ya mashi, bai taɓa tunanin zai kai ƙololuwar da Allah ya mashi wannan ɗaukaka ba. Tun da kaga tun lokacin Muhammadu Buhari yake shiga fadar shugaban ƙasa kai tsaye. Ministoci ma in suna neman wasu abubuwa a wasu wurare sukan bi ta hannun shi. Duk abin da kuma zai nema a gwamnati yana samu. Don haka kuɗi ma ba matsalar shi ba ne. Wani lokaci sai dai ya maka hanya, amma ba wai shi kan shi ba. Gwamnoni kuwa, wallahi duk jihar da ya je, kuɗin da Rarara ke barin jiha da shi, akwai jihar da zai je ko ya bar jihar nan da miliyan 300 kyauta kawai da za a mashi. Akwai jihar da ya je, Rarara da zai bar garin, ya bar garin nan da motoci sama da 100, banda kuɗi da ya samu sama da naira da miliyan 300. Ni lokacin har na yi mamaki.
Da jiha ne wannan?
Ba sai mun kira ba, amma wallahi ina faɗa maka, ɗaukaka dai ya samu. Shugaban ƙasan nan kuma da ya zo ya musu wakan nan wani Omologo, shugaban ƙasa, kaga a wannan waƙen da ya yi, har sai da shugaban ƙasa ya tashi ya rungume shi, ya ce, "Rarara is my friend." Kowa ya ji wannan. Zuwa fadar shugaban ƙasa kai tsaye duk yana wannan. To wannan ne yake ganin cewar ba zai kuma iya ƙauracewa ma jam'iyyar APC ba. So da Shehu Pantami ya bar jam'iyyarsu ta APC, abin ya ɓata mashi rai sosai. Don haka yana ganin ɓatancin da zai ma Pantami shine ya wannan shaguɓen. To bayan wannan shagube Ai shi yasa na ce shagube, tunda ai kamar yadda ya faɗa haka ɗin ne, shagube ne, bai kama suna ba, amma kowa dai ya san ga inda maganarsa ta nufa, ko ba haka ba?
Ba da shi ke yi ba.
To wannan shagube da ya yi yana nuna izza ne akan ya kai wuyarsa ta kai yanka, kuma ba abin da za a mashi, kuma a Najeriya yana ganin ya kai ƙarfi. To wannan kai ƙarfin ne ya sa ya wannan gangancin har ya yi irin waɗannan maganganu. Amma malamai a zahiri wannan kar ya hana su shiga siyasa, saboda ba ma malami ba, duk ɗan Najeriyan da yake da zummar gyara, wanda yake ganin zai iya kawo canji mai ma'ana a rayuwar al'umma, wanda kuma yake da daman yayi ɗin ta hanyar kuɗi wadda za a kashe a kai ga an kai ga kujeran, duk wanda yake da wannan dama, in dai yana da niyya mai kyau da zummar ya kyautata ma al'umma, to ai abu ne mai kyau ya shiga siyasa. Don haka malamai, duk da abin da ya faru da wannan shehun malami, ba dalili ba ne da za a ce kada su shiga siyasa. Don in aka bar siyasar a yadda take, a ce ba a tsaftace ta ba, to me kenan aka yi? Ya zama kawai mu rayuwarmu za ta zama kenan a yashe sai yadda aka yi da mu. Akwai buƙatar mutanen kirki su shigo, ko da ya ƙalubalen take, su yi ƙoƙari su gyara.
Kana ganin shin akwai darasin da Rarara shi zai ɗauka akan irin kalaman da mutane suka dinga akai?
Bai nuna nadama ba, ka gane ko? In mutum ya samu matsala da mutane kuma Allah ya haska mashi cewar lallai abin da ya dinna akwai kuskure ko ganganci, in wani ne zai samu nadama. In ya yi nadama zai kwantar da kanshi. In ya kwantar da kanshi zai tashi ba ma tare da sanin kowa ba, ya je Gombe ko Abuja ya samu Shehu Pantami ya ce ka yi haƙuri. Ka gane ko? Saboda me? Ai shi da Pantamin su abokai ne, ai ka san haka. In suka haɗu rungumar juna suke kamun wannan abin ya faru. Ka gani ko? Don haka ya ma san inda zai same shi. To amma shi Rarara bai nuna nadama ba.
Tunda kaga abin da ya ce shine a wani shafi da na karanta, ya ce ya sako a waƙa ne kawai ba tare da kalamai ba, amma ya girgiza zukatan mutane. Ya ce to in ya saki kalaman wakan, me zai faru kenan? Kaga ya nuna kenan cewar wannan izzan da kuma tunanin bai yi komai ba suna tattare da shi. To waɗannan abubuwan kuma na kalaman mutane abin tsoro ne, saboda bakin mutane baki ne na tsoratarwa. Akwai wanda in ya maka magana, maganar tana iya binka. Akwai wanda in ya maka magana kana iya samun albarka. To irin addu'o'in da nake ganin ake mashi ɗin nan, a duk da cewar Allah ke da daman ya karɓa ko ya ƙi, amma akwai addu'o'in mutanen da Allah ke karɓa kai tsaye saboda biyayyarsu ga Allah. To ina ganin da ya yi nadama, ya fahimci cewar mafi yawan mutane ba su yarda da abin da ya ba, ko da bai ba da haƙuri ba, ya yi ƙanƙan da kanshi, can gaba ya daina irin waɗannan waƙoƙi da kuma zambo da yake yi.
Kana kallon misali irin wannan waƙoƙi da yake yi da cin zarafin mutane, an ce yama Kwankwaso, ya yi ma Malam Shekarau, ya yi ma irin abubuwan da yake yi, baka ya ke kallon makoman shi a nan gaba?
To dama to kasan a tsarin adabi da waƙoƙi na Hausa, ka gane ko, dama akwai irin waɗannan abubuwan na ɓatanci. Ai da yawa waƙoƙin mawaƙan Hausa, ka ɗauko tun daga su Sarkin Taushin Katsina, da su Jankiɗi, da su Mamman Shata, da su Musa Ɗan Ƙwairo, da su Muhammadu Taudo Inugu, duk ka ɗauki waƙoƙinsu, za ka ga cewar akwai ɓatanci a ciki ga mutanen da ba su so su ba. To amma su nasu ɗin sukan yi ne da dalili, ka gane ko? Ka ga misali kamar waƙar da Ɗan Ƙwairo ya sarkin Muri, ai ya yi ɓatanci ainun ga wani ƙanin sarkin. A ɓatancin kuma menene dalilin? Don shi wancan bai samu sarauta ba ne, ka gani ko? Kuma da shi ya hau sarauta, wataƙila wannan ɓatancin da ya ma wancan da zai yi ne ma Abubakar Shehu, ka gani ko? In ka sake tuna, Ɗan Ƙwairo ya yi waƙa ma Bello Maitama Yusuf. Bello Maitama Yusuf minista ne fa na commerce a Najeriya lokacin Shehu Shagari. Akwai lokacin da in Yusuf Maitama, Bello Maitama Yusuf zai yi tafiya, Ɗan Ƙwairo na tawagarsa, sai wani dalili ya sa suka ɓata. To sai ka ji ɓatancin da ya yi ma Bello Maitama Yusuf. To amma abin da ake so shine waɗanda suke manya ko sarakuna ko waɗanda ake mawaƙar yabo su yi ƙoƙari su riƙa tsawatawa ma waɗanda suke masu waƙe cewar kada ku riƙa cin mutuncin mutane a cikin waƙar da za ku yi mani. Kuma an samu wanda ya haka. Allah ya ji kan Lamido Aliyu Mustapha, Lamidon Adamawa, ya taɓa tsawatawa ma Muhammadu Taudo Inugu cewar in za ka mani waƙa, don Allah in ba alheri za ka faɗa kan wani ba, kada ma ka kira sunan shi.